Allahu Allah majikan mu da kafirai a duniya allama alquran ya sanar da alqur'ani ga wanda ya so daga cikin bayansa.
خلق الإنسان علمه البيان.
خلق الإنسان الله shi ya halicci dan adam, allamahu bayan allamahu nutqa, kuma Allah ya sanar da dan adam yadda aka yi furci, kuma ma ya kuma fahimtar da shi yadda zai fahimci furcin.
الشمس والقمر بحسبان.
Allah shi ne wannan da ya halicci rana kuma ya halicci wata da husba ya jiriya da hisabin, suna gudu domin mu ji daɗin lissafin ɗan adam.
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.
والنجم Allah ya yi taurari wa shajaru da itatuwa duk ya sujudan suna kankanta kai ga Allah, suna sujada gare shi, kuma suna da tasbihi irin nasu wanda ke mu ɗan adam ba ma fahimtar irin addu'a ta su. Wa sama'a haka nan kuma samaniya rafa'aha Allah ya ɗaga ta, wato da ya ɗaga ta ɗin ne yake da ita da a hawa'i da kalima guda ɗaya tsadda wannan samaniya, kalmar la ilaha illallah, sai ko samaniya ta tsaya a cikin sarari. Wa wada al-mizan Allah kuma sai sanya sikeli tsakanin mu bayan sa, wato ya ba mu sikeli don mu riƙa awo da shi, kuma ya ba mu mudu domin mu riƙa awo da shi don mu cuci junan mu.
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Allah ta bagau Allah yake don kada ku yi shishigi li ajali an la tajuzu, domin saboda an la tajuru don kada ku zalunci fil mizani a wajen awon mizani, shine ma yuzanu da abin da aka yi awo a ciki, to kada ku zalunci a ciki. In mutum ya taye fito adadin abin da ya rage na hakkin mutum, wato yana ƙara shekarunsa na zaman wuta ne. Wa aqimul wazna, ku tsai da awon sikeli bil qisti da adalci, wala tubsirul mizan, kada ku rage sikeli.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان.
Allah yake wal arda ƙasa wada'aha, Allah ya tabbatar da ita ba ta zama tana motsi yadda wato har motsinta ɗan adam da yake kai zai iya ji a jika ba. Allah ya mai da ita na tsatsa lil anam, wato ga mu mutane da kuma aljanu wa ghairihim da waɗansu wa'annan daga halittu. Fiha a cikin ƙasa ɗin fakihatun akwai abeban marmari, shine itatuwa wanda za ku ci, wannan fila da kuma da duniya zatul akmam ma'abuta wato ma'abuta huda masu kyau. Wal habbu da kuma ƙwayayyuka kamar alkama, sha'ir, shinkafa, dawa, gero da sauransu. Zul asfi ma'abuta kwasfa wal raihan da kuma ƙamshi. Allah ya ce duk wannan mun yi muku ne don ku ji daɗi ku yan adam.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i, da wanne ne to cikin ni'imomin nan na ubangijin ku aihul insan wal jin, aihul ins wal jin, ya ku mutane da aljanu, tukazziban kuka ƙaryata. Wato qara'a alaina rasulullah, ma'aiki ya karanta mana sallallahu alaihi wa sallam sura ta ar-rahman hatta hatamaha, har ya kare ta. Sannan sai ce ma li arakum sukutan, yaya na gan kun yi shiru kawai, yake wa sahabbai, ya ce har ma aljanu suka samu ce abin faɗi amma ku ba ku ce komai ba yayin da ya zo kalmar nan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. To aljanu duk lokacin da annabi in ya zo nan illa qalu sai su ce wala bi shay'in min ni'amika rabbuna nukazzib, ba ɗaya daga cikin ni'imominka ya Allah da mu za mu karyata. Aljanu suna faɗin haka. To ku ɗan adam me yasa ba za ku ce haka ba? Na'am.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
وخلق الجان من مارج من نار.
Khalaqal insana, Allah ya halicci Adamu min salsalin, daga finin yabisin, yunƙu wacce take busassa, yusma'u wasu salsalatan, kamar matsalan gasasshen jalaf, idan kana tabawa haka yana da wani ƙara shiwan shiwan da yakan yi, to wannan shi ake kira salsala, aw sautin, wata murya, idza mu'ira, wato idan har an ka taba ta, kal fakhar, tamkar kasko, wa huwa ma ubiha min al in ka ji fakhar shine ko yunkun da in an dafa shi. Wa khalaqal janna, Allah ya halicci aljanu kuwa, to babansu shine Iblis, min marijin min nar, Allah ya halicci shi daga huriyar wuta ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bayan Allah ya halicce ka daga yunƙu, kuma sannan ya fitar da wannan jiki naka din da bashar, wato shine gangan jiki, yadda in ba za ka riƙa ji a jika, in laushi ne ma za ka ji, an laushi ne za ka ji, in yantsina ne za ka ji, in zafi ne za ka ji, in sanyi ne za ka ji, kuma har ma Allah ya sanar da kai yanayi wadda za ta dace da jikinka. Duk wani irin yanayi da yake Allah sai ya halicci irin wannan yanayin kuma ya cusa a cikin jikinka. Ba za ka so ma jin gumi ba sai in har zafin da ke waje ɗin ya ɗara jikin, ya ɗara zafin da yake cikin jikinka, sannan za ka so jin gumi. Ba za ka so ma jin sanyi ba sai ainihin sanyin da ke waje ya ɗara wanda ke cikin jikinka, sannan za ka so ma jin sanyi. Allah ya auna waɗannan abubuwa duk su suke maka a cikin jiki. Wato a ce wayannan duk ba ni'imomi ba, wanne ne to daga cikin ni'imomin da ubangijin ku ya muku kuke karyatawa? Babu ɗaya daga cikin ni'imomin da aka mana da mu ma muke. Allah shine ubangijin mafitar zafi, shine ubangijin mafitar sanyi, wa rabbul magharibi kuma shine ubangijin mafaɗar rana duka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i cikin ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Marajal baharaini, Allah ya aiko kogi guda biyu suna gudu cikin kogi guda, dangin ruwa iri ne amma suke gudu a cikin kogi guda. Yake azbun daddaɗa ne sayar shari cikin siyasa wanda ke sha, ɗayan kuma mamakun gishiri gishiri ne wanda yake tattaula am'a'a, za ta iya yanke hanjin mutum don yawan gishirinta. Allah sai ya haɗa su a cikin kogi guda suna gudu. Allah yake yaltaqan fi ra'ayil ayn, a gaban ido za ka gansu suna guri guda, har ma za ka iya gurɓata sarka, amma kana ganin ruwan mutum sai ya koma wajen ƴan uwansa, kuma ruwan gishirin kuma koma gurin ƴan uwansa. Shine Allah ya ce bainahuma barzakhun, tsakanin su mun sanya hajizun tsari min qudratihi ta'ala, da ikon Allah. Tsarin idon ka bai iya gani, amma ga tsarin yana aikin sa, tsarin da kana gani, amma an yi tsari in ka sa hannu za ka iya taɓo shi ba. Ga ruwa ne suna gudu a cikin teku guda, idan ka gurɓata haka kana ganin ruwa mai daɗin zai je can, kuma mara daɗin kuma da dawo nan, amma idan ka tsinka ɗan kusa da kowanne ya raba inda ƴan uwa. La yabgha, wato babu suna shishigi, la yabghi wahidun minhum ala al-akhar, ba ɗaya da zai shishigi ya je ƙetare wa'adi ya je inda ɗan uwansa, tunda Allah ya ce ta ranar ɗin, to an ɗan zai tsaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi, da wanne ala'i cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijinku tukazziban kuke karyatawa?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Yukhraju, ana tsamowa, min huma min majmu'ihima, daga dukkansu, al-lu'lu'u, lu'lu'u kayan ado, wal marjan da kuma murjani, ana tsamowa daga cikin ruwan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa bi ayyi, da wanne ne ala'i cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijinku tukazziban kuke karyatawa?
والجار المنشآت في الأرض كالأعلام.
Wani yana ga Allah Aljawari, jiragen ruwa, almunsha'atu, wanda ke halitta, fil bahr, cikin koguna, al'ala, gaban su manyan duwar wasu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi, da wanne ne, ala cikin ni'imomin, rabbi kuma ubangijin ku, tukazziban, kuke karyatawa?
كل من عليها فان.
Na'am.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Duk wani abu da ke bayan ƙasa, min alhayawa ne, daga dabbobi, wato abu masu motsi da waɗanda ba sa motsi, sai a wasu dukka fanin za su kama. Wa yabka, abin da zai wanzu, wajhu rabbika, sai dai zatin Ubangiji, zul jalali, ma'abocin girma, wal ikram, da kuma abin girmawa ne wajen mu'minai.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne, ala cikin ni'imomin, rabbi kuma ubangijin ku, tukazziban, kuke ƙaryatawa?
يسأل من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da mu bayinsa, ɗaga hannu a roƙe shi ɗin nan yana daga cikin ibada ne. Don in bai kaddara maka amsa roƙonka ba, ba zai kaddara maka ɗaga hannunka ka roƙe shi ba. Idan ka ɗaga hannunka haka ka roƙi Allah, Allah yana jin kunyarka a da hannun naka ba tare da ya gama bukatanka ba. Ko ya baka abin da ka roƙa, ko ya gafarce ka zunubi da ka aikata, ko ya ma tanadinta a kiyama. Saboda haka addu'a inda mumini wato ba abin da fi shi alheri. Shine Allah ke cewa yas'aluhu, yana fa roƙon Allah ne, man fi samawati, halittun da ke mai dukkan, wal ardi, da kuma halittun da ke cikin ƙasai, binubin da irin furcin da ke ya kaddara musu kuma yake fahimtar furcin su shi. Wato suna roƙon Allah bisa ga irin abin da suke buƙata ilaihi, nan ga Allah, min al daga abinci, min al-quwwati al ibadati, daga ƙarfin damar yin ibada, wa rizqi, da abinci, wal maghfirati, da neman gafara, wa ghairi zalika, da waɗansu wannan duk ana roƙon su da Allah. Wato kan dai ka gani shi an da roƙo nan Allah yana dangane ne daidai gwargwadon imani, yana dangane ne daidai gwargwadon imanin ka, yadda kai imani haka ta masu Allah zai amsa roƙonka. Don fa Allah ya ce wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa idza sa'alaka ibadi anni, an har bayina suka tambaye ka gani, fa inni qaribun, ni ina kusa da su. Cikin jikin ɗan adam wato akwai ɗan jijiyoyi a nan, wato kamar wani abu ne ka ana habulari, igiyoyi masu ba da labari, wato sun da za su aka kwakwalwar cewa ga shi wani kaza, amma Allah yake yana kusa da kai fiye da wani abin wani damuwar ka faɗe ta cikin zuci yana jin ka faɗe ta zahiri yana jin. Don haka ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina am kiran mai kira in dai har ya kiraye ni. Amma da farko fal yastajibu li, suka dawo gaba ɗaya cikin yadda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To yayin idan ka daga muka kace Allah, to Allah yana jin ka. To shi ma Allah yake kullu yawmin, kowane lokaci, huwa fi sha'ani, shi a yana daga cikin aiki ne, yana daga cikin aiki ne. Don sai Ibn Musa ya taɓa tambayar Allah, sai ce ya Ubangiji, shin kana yin sai Allah ya ce da in ba ban wani mata ta riga ya azaba ta ba ba haka saboda wannan magana da ka faɗa. Sai umurce shi da ɗaukan idan ya cika da ruwa kuma ya riƙe. Ka san umarnin an ya ce da kai yi abu kaza ta kuma ibada dole sai suka idan wannan ya riƙe, sai Allah ya sako masa gingadi. Da ya saka ta lokacin da ya faɗi da ta ɗauke shi kuma kore ta face ruwan ya malala. Da ya farka ya rabar da abu da aka ce yayi, kaga ya saba, dan an ce tsaya yayi, sai dai maza ya tashi ya sa wannan kore ya tashi ya tsaya, ya ce subhanallah ya Allah, ka tsarkaka ya Allah, ka yafe ni ya Allah. Don saboda Allah ya umarce shi da ya riƙi wannan abin kuma ga ya bacci. Sai ya Musa, an ta tambayar ka ne, an da ne ina gingadi da su al'arshi da kursi su wuce akan samaniya da kuma samaniya su wuce bisa kan kasa da ku duk da ba ku, saboda ka tafi ba na gingidi balle babban bacci. Da haka kowane lokaci Allah a cikin aiki.
Ayya ala, wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku wanda ya musu na ku roƙe shi aka dana kuma tukaran kuke karyatawa?
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da sannu za mu riƙa sabontarwa gare ku daga ni'imomin mu ya ku mutum da aljanu. Amma ta bi ayi, da wanne ne ala cikin ni'imar rabbi kuma ubangijin ku Allah ta ban kuke karyatawa?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Ya ma'ashar aljinni, ya taron aljani, wal insi da taron yan adam, in istata'tum, in har kuna iyawa, an tanfuzu bisa kufra min aqtari samawati, ta wani nahiya ta samaniya, wal ardi ko ta ƙasa, fanfuzu, to ku je ku fita. To wannan Allah ya nuna mana gajiyawar mu, abin da ba za ta yi ba gare mu ne, ba za mu iya yi ba. To la tanfuzuna, babu kuna iyawa, illa bi sultan, sai ina kuna da ƙarfin. To ƙarfin ko kun ba ku da shi, ba ku da wannan iko da ku iya haka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi, da wane ne ala cikin ni'imar rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
يرسل عليكما من نار ونحاس فلا تنتصران.
Yursalu alaykuma, yana aikowa gare ku shawazin wuta, min nar, huwa wato lahabu hal khalid, su wuta wacce ke babu hayaki daga cikin ta, wa nuhasun, ya kuma aiko hayaki wanda ke la lahabun fihi, babu kuma hurar wuta daga cikin ta, kuma kowanne ne falatan tasiran, ba abin da yake iya faruwa da ita.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wataƙila da muka ce Allah zai aiko wuta, wuta zallata wanda babu hayaki cikinta, kuma aiko hayaki zallata wanda babu wuta a cikinta, a ina ne? To a farfajiyar kiyama, domin a kori halittu su su tsaya bisa kan farfajiya guda, wuri guda da wannan abu. To da wanne ne a cikin ni'imomin ubangijin ku ne in muku to kaddiban kuke karyata?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Wato yayin da za a yi wannan koran shine lokacin da samaniya za a bubbuɗe ƙofofinta dukka. Wato idan aka buɗe ƙofofin ƙofar samaniya ta ɗaya, mala'ikun da ke samaniya ta ɗaya duk za su sauka ƙasa. Idan suka sauka za su tsaya sama guda. Wato mu ƴan adam dukkan mu, inda ban annabawa, ba wanda taɓa ganin mala'ika, ba wanda taɓa ganin mala'ika, bai san kuma halittar su yake ba. To saboda haka nan yayin da in sun sani sai kuwa sai mun mala'ika yana waje ma sun ce to wannan shine Allah, ko kuma da wala bi gina ko kace to wata kila da ne haka nan dai ka dinga haka har kuma sannan su kare. Suna buɗe ƙofa biyu su ma su ko su kare, a buɗe ƙofa ta uku su ma su kare, duk gaba ɗaya za su fita da ƙasa. To yayin an yi wannan, fakanat wardatan, za ta zama wato tamfar fata, ba komai a cikin ta gaba ɗaya, wayan sun abu abin da take cikin gaba ɗaya sun sauko. Sannan sai a yi horo da a naɗe ta, sai a mata naɗi tamfar ɗanyen lissijin, tamfar da ake naɗe takarda. Bihan, wato sai da maka al'adim al-ahmar, tamfar da mamiyar fata ja.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi, da wanne ne ala cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Tabbata wannan abin da mu ne za mu tabbacin zunubin su, za mu tabbatar musu cewa lokaci kaza kun aikaci kaza ba a ce da wato da zai musu wannan bacin. Fa bi ayyi ala, da wanne ne cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin tukazziban kuke karyatawa?
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Yu'rafu mujrimuna, wato ana fayyacewa da kafirai bisimahum, da alamarsu. Allah zai baganta fuskokin su Ya jajanta idanuwansu. Fa yuhazu, ana kuma kama su bin nawasi, wayansu ana kama su ta kan zanko, domin in za a kai su wuta wayansu ana kama su ta kan gashin su na gaban goshi nan zankon su za ka ba kai su wuta, wayansu kuma za a kama su ta kan gemun su, wayansu kuma za a tura su a riƙa ɗaukar su ta diga-digan su a kai su wuta. To a wannan ranar Allah yake cewa za a yi musu kamu ta zanko da kuma da su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
To Allah zai tabbatar musu ya ce to wannan shine jahannama allati wannan yukazzibu bihal mujrimun, wanda kafirai ke karyatawa.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Yatufuna, suna kai kawo, bainaha tsakanin wutar wa hamimi da kuma tsakanin wuta da zafi, ma'un Harun, wato wani anin da kuma sabibi da hawara da tsananin zafi kanta, yasqanahu da za a shayar da su idan ta su min harbi, idan wutan suka nemi taimako daga zafin wuta sai su ce a taimake su da abin sha, bayan an saka musu wani irin ruwa na mamaki. To idan aka taimake su da abin sha din kuma, wato ita kuma tamkar dalma ce narkakkiya, za a umarce su wannan abu idan suna sha kuma suna toye, in ya shiga cikin ya toye musu hannun su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i, da wanne cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Allah ya ce to ga bayan mu ne kuwa waɗanda ke jin tsoron ranar gamo da Allah ɗin, likulli minhum, da kowane ɗaya daga cikin su, ga dukkan taron maqama rabbi, wanda ke jin tsoron gaban Allah ɗin nan, to wato yana jin tsoro ya tsaya gaba ga Allah a yi masa hisabi, to wannan Allah ya masa tawarin jannata, an za a masa tarbo da aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa ya bayi?
ذواتا أفنان.
Itatuwan cikin ma'abuta rassa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa ya bayi?
فيهما عينان تجريان.
Da wanda
فبأي آلاء
ubangijin ku kuke karyatawa ya bayi?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Fihi a cikin aljanna min kulli fakihatin, dukkan ababen marmari da kuka sani na rayuwar duniya ɗin nan, ba abin da babu a cikin aljanna din, zaujan kuma dangi dangi, wato ɗanyarta da busassharta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa bi ayi, da wanne ne ala cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
‘Yan aljanna dukkan su muttaki'ina, suna ma'abuta kishingiduwa, ala furishin, bisa kan shimfiɗansu, bada'inu ma cikin shimfiɗar istabrak ce, wa kuma sannan bayan ta kuma wa zahiruha, wato bayan ta kuma min sundus, daga sundus wacce take kore ko ja, wajen jannatin, kuma sannan ƴaƴan itatuwan kuma za su matso kusa da nin suna makusata tare da ma'abotanta, wato kowanne ɗan itaciyar aljanna ba sai ka tashi ka miƙe tsawon ka sannan kafin ka gutsura ba, da ka yi buƙata kawai shikenan sai reshen kawai ta kawo maka ƴaƴan, sai ka gutsura kuma sai ta koma.
فبأي آلاء
Kifin ɗan adam kaman ka wala jan wala wani aljani.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne ala cikin neman rabbi kuma ubangiji ku tukazziban kuke karyatawa?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Ka annahunna liyaqutu, in ka gansu sai ka ce yaqutu ce ta wato ta watsa filin gidanka, wato kowanne ɗaya daga cikin ke da take walki, wal marjan kamar marjan, wato kuma wajen daidaita tsawo, Wato kamar wajen saboda tsawon su ma daidai, faɗin su daidai, kiban su iri ɗaya. Saboda haka wato idan wannan wacce ta tashi a wurin ka, in ita ce ta sake dawowa, ba za ka fahimta ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Babu sakayyar kyautaya aiki illa al-insan, sai dai ni'imar aljanna, inji Ubangiji.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
ومن دونهما جنتان.
Har yanzu baya gare su akwai kuma aljanna guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
مدهامتان.
Waɗanda itatuwansu masu tsananin kore ne su kuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuma tukazziban kuke karyatawa?
فيهما عينان نضاختان.
Cikin kuma aljanna ɗin aina ne akwai mabubbugan idanuwan ruwa waɗanda ke na bahatan tatattu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne ala cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Fihi ma akwai cikin aljanna fakihatun abeban marmari, 'ya'yan itatuwa, wa nakhlu da dabinai, wa ruman da ruman.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne ala cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
فيهن خيرات حسان.
Fihinna a cikin aljannoni ɗin khairatun akwai halittu hisan masu kyau, wato ‘yan mata masu kyau.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne ala cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
حور مقصورات في الخيام.
Wato an samu wani daga cikin sahabbai wanda aka fita yaƙi da shi wanda lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya taron sahabbai, wane ne zai sai da ransa da dukiyansa da kansa saboda addinin sa, li ilahi kalimatillah, domin ya daga kalimar Allah? Sai aka samu wani wanda yake gani daga cikin su. To sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya mika masa takobi. To shine za aka fita yaƙi. To yaƙin a waɗansu sun ce yaƙin da aka yi wa zango uku, wato shine yaƙin Haibara. Waɗansu kuma sun ce a yaƙin Tabuka ne, yaƙin da aka yi wa zango guda. To shine a cikin wannan tafiyar akwai inda wannan sahabin ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su yi bacci, shi zai gadi cikin su. To shi kenan yana gadi cikin su, to sai bacci shi ma ya kwashe shi. To gaba ɗaya su ma wato sai suka makara. To sai na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ne farkon wanda ya farka daga cikin taron. Da ya farka sai ya nemi ainihin wanda ya alkawarin zai gadi din. Sai ya tashi yana neman shi, yana neman, sai ya same shi ya jingire da taguwa yana bacci. Ubangiji mu madaukakin sarki sai ya yi hijabi, sai na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ganin mafarkin da wannan yaron yake yi. Shi wannan sahabin mafarkin da yake ganin samari ne majiyin ƙarfi. To mafarkin da shi yake din wato sai na Muhammad yana gani. To daman ya taɓa yin wani roƙo na musamman, ya ce ya Muhammad, ina roƙon Ubangiji na ya nuna min an mata wanda aka ce huru sura sun an mata wanda yake an tsare su fil khiyam a cikin fima ɗin nan, ina roƙon Allah nuna ma. Sai ce Allah zai nuna ma. To wannan Allah yana nuna maka wannan ne a cikin mafarkin. Za a tashe shi, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada a tashe shi. Ya mafarkin da ɗan zinari ya tafi iya matuƙar ganin idonsa, yana tafiya akan wannan daban, kuma kowane gefe na wannan daban wato akwai miski a zube, wato shine yashinsa.
Yana tafiya a kai sai ya haɗu da wata yarinya kyakkyawa, sai ya ɗauka cewa ya tambaye ta ce ke ce hurun maksura tun fil khiyam da ake faɗi ke ce? Sai ta ce ba ita ce, ita baiwa take ga wannan hurun maksura tun fil khiyam ɗin. Ta karrama shi ya wuce. Ya je haɗu da wata wanda mutunta ya ninka wanda ya fara haɗuwa da ita ɗin, ya kuma tambaye ta irin tambayar da yawa na farko ɗin, ita ma abin da ta ce kenan. Ya wuce ya haɗu da wata, ita ma abin da ta ce kenan. Amma duk wanda ke haɗuwa da ita ɗin kyanta yana ninka wanda ya fara haɗuwa da wannan ɗin. To har haka tukuna ya zo samu wata hima a kafe. Ya sami hima a kafe, wato faɗin himar sai Allah ta'ala, amma ita ƙofar da ya fara zuwa ta wurin ƙyaure biyu ne da ƙofar, kuma ƙyaure biyun duka na azurfa ne, ƙyaure biyun. Kuma sannan matakala da ya kama tun daga bakin ƙofar har zuwa tsakiyar himar, akan matakalan mai 'yan mata biyu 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 ne a zaune, biyu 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 a zaune akan matakalan nan. Daga lokacin cikin wannan hima din dukkan 'yan matan da ke ciki sai suka miƙe tsaye. Shikenan shi ya dinga hawa matakalan nan yana taka yana taka yana taka, yana cewa kur maksura tun khiyam, ana cewa kai gaba, yana kur maksura tun khiyam, suna cewa shi kai gaba. Har haka tukuna da ya zo inda kur maksura tun khiyam, ita yarinya da take zaune akan gadan ta miƙe tsaye. Wato shi da yake ba da misalin sai ya ce fuskar ta yana sheki ya fi na rana, Allah ya ba ta kyan ido wanda yake ba zai misaltu ba, Allah kuma ya sa ido bakin da ke cikin kuma wato ba abin da za a misalta ba ne, domin ido bai taɓa ganin irinsa ba, kuma kunne bai taɓa jin irinsa ba, zuciyar ɗan adam ko ba zai iya gina kyan yarinyar nan ba. Abin da shi ya faɗa kenan. Sai ya miƙa hannu aka sai kama hannu yarinyar nan zai rungume ta, sai ta ce da shi mahalan ɗan dakata, kadal iltika, wato haɗuwar mu ya kusata. Lokacin da ta faɗi wannan sai sai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ɓata sai sun kai kansa. To shine da ya farka sai ki to faɗa wa jama'a mafarkin ka da kai. To shine ta faɗa wa jama'a. Sai dukkan kowane ɗaya daga cikin sahabban nan da suke wajen kowa ya yi burin cewa ina ma ni ne mai mafarkin nan, kuma ina ma ni ne zan samu wannan. Sai sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce a'adda Allahu liman qama ramadana, ya ce Allah ya yi tanadin irin wannan ga dukkan mutumin da ya azumin watan Ramadana. Da saboda hakan nan wato ƴan matan nan kuma maqsuratun, ƴan mata waɗanda ke masu tsananin farin ido, maqsuratun waɗanda ke wato suturtattu fil khiyam a cikin jima.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne ala'i cikin ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukazziban kuke ƙaryatawa?
Shi cikin yaƙi ne ko ba ne ko kashe shi?
An kashe shi a cikin yaƙin, an kashe shi.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wato tambayin da ya yi shi ainihin ya wannan sahabin, shin a wannan yaƙin an kashe shi ko ya dawo gida? To wannan shine ma ya kawo bambancin ra'ayi tsakanin malama. Shine ma malama suka ce to ba yaƙin Tabuka ba ne, domin a yaƙin Tabuka ba a kashe kowa ba, aka dawo gida dukkan lafiya. An fahimta ko? Ba haka aka ɗauka cewa da Allah cikin yaƙin Haibara ne saboda wannan tambayar da ya yi. To yawan kuma suka ce ai ya dawo kuma fannin da aka sake fita yaki ne tukun aka kashe shi, don haka a yaƙin Tabuka ne. To shi ne bambancin ra'ayin malama ba. Fa bi ayyi, da wanne ne ala'i cikin ra'ayin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
To mateku irin wa'annan dukan Ramadan da kai ni wanda kai ni da azumi a bakin ka na Ramadana guda ɗaya, Allah ya maka tanadin wannan, gobe kuma kayi ni an yi maka tanadin wannan, sannan wani ladan ka daban kuma Allah a'lam, wani ladan daban da za a baka domin ka din Allahu a'lam. Wannan wani ɗan kaɗan da aka ji daga ciki kawai. To kuma sannan kada a manta taskar Allah da yake ba da waɗannan lada a cikin ɗin fa baya ƙarewa, baya ƙarewa. Don haka kar ka ɗauka cewa Ramadan ɗin bara na yi an bari wa'annan, kuma na bana na yi an bari wancan ma na taɓa yi, la'alla za su ma yawa abadin, ba haka ba ne. Nan gurin wato guri ne wanda yake waje ne na dawwama, waje ne na dawwama, ba kamar duniya ba ne, kuma waje ne na natsuwa ba kamar na duniya ba ne, balle ka ce tun da yake in samu ko ma yawa maimakon wata za ka manta wani ka tuna wani, ba haka ba ne can, ba haka ba ne. Kar a ɗauki kiyama tamkar duniya, ba haka ba ne, akwai bambanci ainihin. Lam yadmituhunna insun, da ɗai wato bai taɓa shafar su ba insun mutum kaman ka qablahum gabanin mazajen nasu, wala jan wala aljanu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi, da wanne ne ala'i Cikin ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukazziban kuke ƙaryatawa?
متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Muttaki'ina, an matan suna masu kishingiɗe ne, ala rafrafin, bisa kan waɗansu shimfiɗu waɗanda ke kudarin kwarra, kuma sannan da kuma kushin abin nan matasai, wa abqariyin hisan, kuma su ɗan matan wato masu tsananin maɗan fara ne, wato wanda yake an ka gani ba wanda yake mummunan kera ko ya ce ka gani kyakkyawa ce. Wa bi ayi wa min ala cikin ni'imar rabbi kuma ubangiji ku tukazziban wanda za ku ƙaryata?
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Takaffara da musulmanullah, ya yawaita dawwamiyar sarautar Allah, wato babu dama mutum ya iya tunani akan dawwamiyar sarautar Allah, ba dama mutum ya tunani akan yawan alherin da Allah ya yi bayi. To ya yawaita alherin da Allah ya yi bayi, kuma ya ɗaukaka ismu rabbika, sunan Ubangijinka, zul jalali, ma abucin ɗaukaka, wal ikram, da kuma girmamawa.
سورة الواقعة مكية 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا.
Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan kiyama ta tsaya, laysa liwaqa'atiha, da ɗaya bai zama ba ga aukuwar ta, kazibatun, ƙaryatawa, hafidatun rafi'a, wanda ko ta auku waɗansu suna masu sunku da kai saboda jin kunya, waɗansu kuma suna masu ɗaga kansu, fuskan su na sheki, ana musu tarbo. Idan rujatul ardu rajja, wanda aka ce ƙasa ta yi motsi motsi mai tsanani domin ta fitar da ajiyar da ke cikinta, an tambaye ta, an ce ina ajiyar da ake ta yi a cikin ki, yau ki fito da ita. To ran nan wato za ta yi girgiza don fitar da wannan ajiyar.
وبست الجبال بسا.
Wato gabanin kafin haka ya wakana, duwar watsu dukka kuma sun riga sun zamo tamfar gari, domin lokacin da in aka yi busa ta rukushewa, zai zama na bayan ƙasa ba wani dabba mai motsi, hatta ko da kiyashi ya mutu, ba wani da abin da yake motsi, kuma wala a samaniya bai wani abu mai motsi illa zatin Ubangiji. A lokacin nan Allah zai hori wani iska mai ƙarfi da zai zo daidaita bayan ƙasar nan. Dukkan wani dutse da ka gani zai mai da ita tamfar turɓaya, tamfar turɓaya haka zai mai da dutsen nan. Kuma sannan ya kuma hure ta, ya kawo ta inda take kwari ne, ya cike kwarin da ita. Ba za ku ga wani kogi ba, ba kogi gaba ɗaya, kuma za a daidaita ta, domin Allah ya ce wala tazaru fiha iwajan wala amtan. Allah ya ce ba wannan iskar idan ta zo ba za ta bari ba a bayan ƙasar wani guri tudu, ba za ta bar wani guri kuma ta zama kwari ba, gaba ɗaya za ta tafi. To yayin da in an yi wannan shine wato Allah yake cewa dukkan jibalu bassa, wato biyar wato duk gaba ɗaya sun zama tamfar ƙura abin ya daidaita. Fakana.
فكانت هباء منبثا.
Duwar wasu daga su har ƙarfin su fakana sun zama haba'an ƙura mun bakkan mun tashirin abin ya daidaitawa.
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون.
Allah ya ce wanda idan aka yi wannan ɗan gaba ɗaya an rubuce, babu kowa da kowa ya mutu, sannan Ubangiji zai tada kuma hamalatul arshi, mala'iku masu dakon al'arshi su takwas, su tashi su ci gaba da aikin su. Allah zai tada mala'ikun nan guda huɗu waɗanda suke wa ɗan adam hidima, Sayyidina Jibril, Mika'il, Israfil, Isra'il. Bayan an tada su, Allah.
Zai ce da sayyidina Israfil ya busan ƙaho na a tashi. Idan aka yi busan ƙaho aka tashi gaba ɗaya, kowa yana tsaye cikin zulumi. An tashi gaba ɗaya ɗin nan, wala mala'ika, wala wani annabi, wala wani ɗan adam, wala wani aljani, ba wani wanda zai magana cikin ana tsaye shiru. Ba aka kira ta yawmal qiyama, ranar tsayuwa. Ba wani wanda zai magana, ana sauraron me Allah zai ce. Sai Allah ya fara magana tukun, sannan tukun wani zai magana. To in an tsayan nan, shekaru nawa za a yi a tsaye? Allahu a'lam. Kuma lokacin nan kowa laifinsa yana kansa sai gaba ɗaya ya tuna. Kunya sai ta sa gumi yana ta malala a jikinka. Tsawon gumin da za ta haɗe ma, wani ya kawo ma linzami baki, wani ya haɗe shi, wani ya tafi, wani ya cimar gindi. Kowane ne iya gwargwadon laifinsa, gwargwadon yawan guminsa. Amma har yanzu ba za a ce ku uffan ba. An kuma matso da rana da wata duk a cikin mu. Rana an matso da ita tare da kan kowa daidai kamu guda kawai. Ƙoƙarin wani yana tafasa kana ji, naka yana tafasa, wani yana ji. Yayin nan waɗansu daga cikin bayan Allah an kai su ƙarƙashin inuwar al'arshi, su suna zaune a nan tafi. Amin. Wato waɗansu suna nan ƙarƙashin al'arshi. An fahimta ko? Allah ya sa muna ciki. To shi ne daga nan Allah zai ce mala'ika Israfil, Ƙur'anin nan da na ajiye a cikin Lauhin Mahfuz, kai na bai kiwonta. Wa ya ɗauka? Jibril ne ya ɗauka. Jibril, ina Ƙur'ani? Na kai wa Muhammad. Ya Muhammadu, ina Qur'ani? Na kai wa al'umma kamar yadda kai umarce ni. To a zo da al'umma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da su za a fara buɗe shari'ar farfajiyar kiyama. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai ce, ya Adamu, kai ne uban dukkan ɗan adam, ni kuma ni ne annabin su. Da Allah ya kira al'umma ta da musu hisabi da farko. Mu roƙi Allah mu ɗauki zunubansu mu raba, ka ɗau rabi in ɗau rabi, su samu rahama nan ga Allah su ga aljanna. Sai na Adam zai ce, nafsi nafsi, ta kaina ta kaina nake ya Muhammad. Allah ya hane ni cin itaciya a aljanna, na koci itaciyar nan. A yau ban sani ba za a kama ni da wannan laifin ko za a yafe ni, ban sani ba. Saboda haka ya Muhammad, ka je ka ci gaba da abin da za ka yi. Sai na Muhammad zai faɗi ya sujada, ya turo roƙon Allah a cikin sujada, a ce da shi, ka ɗaga kanka ya Muhammad, yau ba ranar ibada ba ce. A ran nan annabi aikakke ba shi da abin cewa illa Allahumma sallim sallim, Allah kuɓutar kuɓutar, Allah kuɓutar kuɓutar. Kowanne ne ba shi da wani dabara illa Allah kuɓutar kuɓutar, domin da gaba Allah gadabul ladhi ma gaba mithlu wala yagdabu mithlu. Allah ya yi fushin da bai taɓa irin ta ba kuma zai irin ta ba. To shi ne a wannan ranar za a kasa halittu kashi uku. Ana aka kasa wa kuntum azwajan talata, kun zama wato halittu kun zama kashi uku. Akwai ashabul maimana, waɗanda za su karɓi takardunsu a hannun dama. Min allazina yutuna kutubuhum bi aymanihim, su ne waɗanda za a ba su littattafansu a hannun dama. Ma ashabul maimana, yaya wani irin girmamawa za su samu nan ga Allah waɗannan waɗanda suka karɓi takardunsu a hannun dama? Da zarar an danƙa masa takardunsa a hannun dama, wajen hisabin ana fitarta masa, domin tamkar wani shugaban ƙasa ne ko wani abu ne a cikin ƙasa, in ma ba a ƙetare ne a handan nashi, shi kansa kwastin yana girmama shi. Kaga bai isa buɗe handan nashi ba, sai ta rufe bismillah. Kamar haka ne, ka zo da aikinka, Allah ya yarda da kai, da mala'ika ta ta kare, shi ke nan sai kai kyakkyawar sai bismillah kawai, sai ya ne sai a ta ba wannan ana maka wani zuma ba har zuwa cikin aljanna. Allah ya ce wannan mun jiyar da za a yi talbe da